Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. الوجه الخامس: ألا يقصد نقصا ولا يذكر عيبا ولا سبا، لكنه ينزأ بذكر بعد أوصافه أو يستشهد ببعض أقواله صلى الله عليه وسلم جائزة عليه في الدنيا على طريق التربية.
Wannan fasalin ya ce fi hukumin wan cikin hukunci wanda ya siffanta kansa bi sifatin min sifatil anbiya'i alaihi wassalatu wassalam, da siffa daga cikin siffofin annabawa alaihi wassalam, shine ya ce shine alwajhul khamisu, fuska ta biyar da yake ce musu filla filla. Yace Allah ya kasi da na ƙasa, bai nufi tauyewa ba, wala ya zukuru aiban, bai kuma ambaci illa ba, wala sabban, bai ambaci zagi ba, lakinnahu yanza'u, sai dai ya karkata bi zikiri ba'da awsafihi, da ambatan shashin sufofin annabi alaihi salam, aw yastashhidu bi ba'da ahwalihi, ko ya kafa shaida da hujja, kamar yadda aka faɗi wani abu na hukunce hukunce, kamar misali ilimin nahawu, sai ka istishhadi da wani baiti da zai karfafi magana ka, shine istishhadi. Ko ka faɗi wani hukunci sai ka ja nasi na Qur'ani ka kafa hujja akai, to shine yastashhidu bi ba'da ahwalihi alja'izati alaihi fid dunya, ya kafa wata hujja da shaida da shashin halayen annabi alaihi salam wanda suke ja'izai ne a gare shi a rayuwar duniya, ala dariqi darbil masali, ta hanyar buga misali, wato yana sai buga misali sai kawo da wannan.
Wa hujjati nafsihi
aw li ghairihi, ko kuma kafa hujja ga kansa ko ga waninsa. Amma nan daidai wannan gabar ita ba mai abun nan bace, yana so ya kafa hujja a kansa, in wani abu ya zo sai ya faɗi hujjoji, faɗi kaza da kaza kaza, sai ce to ga abin da ya shafi annabi alaihi salam ko kuma wani ne akan wannan, dan ya kafa wa mutane dalili, ba da niyan naƙasi ko zagi ko wani abu ba, kawai hujja yake so ya kafa.
Aw ala
tashabbuhi bihi, ko kuma kamanceceniya da shi.
Aw inda damitatin
hadimatin na ladhu, ko kuma wani zalunci da ya same shi, aw gazadatin lahiqarhu, ko kuma wata tawaya ta same shi.
Laysa ala
riƙe ta'assi, amma da ya tashi siffanta kansa din, laysa ala dariqi ta'assi, ba ta tafarkin kafa wato koyi da annabi alaihi salam, bai magana akan annabi alaihi salam shine jagora kuma mu aka ce mai koyi da shi, don haka wannan abin da ya same mu za mu yi haƙuri ko za mu yi kaza domin annabi alaihi da aka ce mai koyi da shi wannan ya same shi, zaka za mu yi koyi da wannan. To wannan shine hanya. Amma in ba ta hanyar ta'assi ba ne ko da riƙe ta haƙiƙi da kuma har tafarkin tabbatarwa, ya kawo 'yan su dalilai dalilai dinga wata faɗa don ya tabbatar da wannan siffar annabi alaihi salamu haka take. To ba don wannan ba.
Wa ɗariƙi
Shine ɗariƙi ta tantancewa.
Bal ala
kasade tarfi'i li nafsihi, yayi ne don mun daga kadarinsa shi kansa mai maganar, sai annabi alaihi kaza ya same shi, shi ma Dan kaza same shi kaza samu annabi alaihi salam, yana ƙoƙari ya daga kafadarsa ya kai ta daidai kafaɗa annabi alaihi salam. Ko wani ne shi ma yana sai ya daga kafadarsa ya ce ai wani ma dan kaza same shi kaza ya samu abun nan. To shine ƙasar da tarfi'i da nafsi aule gairihi,
أو على سبيل التمثيل
ko kuma so yake kwatanta kawai.
وعدم
Tauqiri li nabihi sallallahu alaihi wasallam, wato da rashin jin nauyin annabi sallallahu alaihi wasallama.
أو قصد
Alhazli, ko kuma yana nufin raha.
والتنزيل.
Watandiri, tandiri, tandiri ne, dal ne, shi ta ce ruwaya mai kyau. Tandiri wato zuwa da wani abu shazzi, bakon abu da ba a sani ba sani, dan a ce shi wane in ya zo guri koyaushe yana zuwa da bakin abubuwan da ba a san su ba, to sai jeho irin wannan, shine tandiri bi qaulihi minan nutrati ne.
قول القائل.
Eh, kamar faɗa mai faɗa.
إن قيل في سوء فقد قيل
fin nabi, to kamar ya ce in kila fi su'u faƙar kila fin nabi, na faɗi wani mugun abu a kaina, ai an faɗa wa annabi sallam. To ba girmamawa.
أو
In kuzibtu.
فقد كذب الأنبياء.
Ya ko ya ce an ƙaryata ne, an daman can tuni an ƙaryata annabawa alaihi.
أو إن أذنبت.
Aznabtu. Ya ce in na yi zunubi, aznabu, to ma annabawa ai sun taɓa zunubi.
فقد أو أنا أسلم من الألسنة
Min alsanatin nasi walam yaslim minhum anbiya'ullahi wa rusuluhu. Ya ce in ana aslamu min alsanatin nasi, ni na kuɓuta ne daga harshen mutane da zarge-zargensu da zage-zagensu da soke-soke. Walam yaslim minhum anbiya'ullahi wa rusuluhu, alhali annabawan Allah da manzanninsu ba su kuɓuta daga harshen mutane ba.
أو قد صبرت
Kama sabara ulul azmi, ko kuma ce ne haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi.
أو كصبروا
Ayuba, ko kuma ne haƙuri kamar haƙurin Ayuba alaihi salam salatu wassalam.
أو قد صبر النبي الله
An idahu, ko kuma ce ai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haƙuri an idahu ga magautansa, wa haluma, kuma yayi haƙuri ya san hali mai ma sabartu, sama da abin da ne haƙuri a kansa.
على أكثر
Irin wannan maganganun ana ta tsoron su.
قول المتنبي.
Waƙa qaulil mutanabbi, wato abin nan ki abu ɗayibi ne mana, ya ce ana fi ummatin tadaraka Allahu garibun ka salihin fi samuda, shine maganarsa. Ana fi ummatin tadaraka Allahu garibun ka salihin fi samuda ko fi samudin, domin waƙa ce. To wannan baitin nasa akwai haɗari a ciki, ba za a ɗora masa zagi ba, amma ya yi magana ne akan kwatanci, kwatancin kuma ƙasa da tarfi'i ne, aga ƙadarinsa yake soyi. Nan ya ce ana fi ummatin, ni ina cikin al'umma, to danginsa, to sai wani zargagungun shine tadaraka Allahu, ba san me yake nufi ba. Zai zama du'a'un laha aw du'a'un alaiha, duk kowane zai ɗauka, tunda kawai shi tadaraka Allahu, ai tadaraka Allahu bi lutufihi ko tadaraka Allahu bi halakihi. Allah ya riskar da ita da lutufinsa ko ya riskar da ita halaka. Kamar yadda Basharu yake cewa hadali amru qaba'an laita ainihi sawa'un kullu man ya'rifu hadha amadihun am hijawun. Eh, shi mai ido ɗaya ne sai saƙa masa riga, sai ce to amru ya saƙa min riga, ina ma idanuwan su zama iri ɗaya. Ba wa duk wanda yake ji me nake nufi, zargi nake ko yabo. Ba za ka iya cewa yana nufin ɗaya idan mara lafiya zama mai lafiya ba, za ka ce yana nufin mai lafiya zama mara lafiya ba, ya baka a rufe. To shi ma haka ya ce ummatin tadaraka Allahu bi lutfihi aw bi halakihi. Yace garibun ka salihin fi samuda, baƙo ne shi, wato akwai sun kasa samun daidaituwa da shi da al'ummarsa.
Ya rayu a cikin su cikin wato kai da gindi, ba haɗuwa ba waye ce, haka ya rayu cikin al'ummarsa. Sai ce kamar Annabi Salihu alaihi a cikin Samudawa, yanda ya rayu a cikin su ba samu kwanciyar hankali da haɗin kai ba, shi ma haka yayi. To wana iya ɗaukar yana kwatanta al'ummarsa da Samudawa, to wannan da sauƙi. Ko kuma tashbihin shi kansa yake kwatantawa da Annabi Salihu, sai to ne ya fi tsauri. Ya ce to irin wannan kalmomin a kiyaye su.
Wa nahwihi min
Ash'aril muta'ajrifina da fil qawli, da makawancin wannan daga waƙoƙin muta'ajrifina fil qawli, wanda suke faɗa magana gadan gatsan. Hilina fil kalami, wanda suke da sakaci a cikin magana, kawai su saki baki, ka qaulil ma'arri, Abul Ala'il Ma'arri kenan, shi ma haka yake. Wannan dama ai kusan zindiki ne, kai ba shi da kyau wannan, makaho ne. A amallahu basarahu wa basiratahu, Allah ya makansar da ganinsa, ya makantar da basirarsa, amma mai kaifin fahimta ne. Sun taɓa yin tafiya da mutane masu ido, aka tafi wani gari, da aka dawo sai ce ina bishiyar nan ku ta daidai guri kaza. Suna duba su ga an sare ta, su an wasu gani ba su. Ya aka yi cashi ya ji lokacin da zai wuce iskar gurin da take kadawa ya tabbatar akwai bishiya, yadda ta taba jikinsa, da ya dawo waje babu, ya san an sare ta. Kai Abul Ala'il Ma'ari akwai wato kaifin abu sosai kuwa, amma yana jin bakin cikin da ya zama shi makaho ne. To wannan ne yasa yake ta maganganu, ce ko mutuwa a rubuta masa haza ma janahu abi alayya, wai bana laifin da babana ya mun kenan ya haife ni, wa ma janaitu ala ahadin, ni ban yi kowa laifi dan mun aure ba zan haihu ba. Baya cin nama saboda wai masu rai ne, baya shan nono saboda daga jikin dabba aka tatsa, baya shan zuma sai dai ci 'ya'yan itatuwa. Haka yana cikin wani irin abu.
Kunta Musa wa Fathu
bintu Shu'aibi yar Allah safi kuma min faqirin. Kaji maganin da ya faɗa, kunta Musa da wani fa yake, kai ne annabi Musa, kai ne Musa wa Farhu bintu Shu'aibin, ya shi annabi Shu'aibu ta zo masa. Kaga lama warada amma a Madiyana ne da ya je ya tadda Imra'atani ta zudani, ‘'yan mata guda biyu suna koma ƙauye ɗaya, ya ce ma ka kuma. Aka yi wannan aka gama, ya ɗebi ruwan ya zuba musu, a ƙarshe aka turo kalin jari hidahu ma tamshi alastihiya inna abi yad'uka lijiz menene ajra ma saqaita lana. To shine wai kunta Musa wa Farhu bintu Shu'aibin gaira Allah safi kuma min faqirin, sai dai a cikin ku ba fakiri. Da annabi Musa ke ma shine fakir da yake cewa rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, da yaje nan shi ya faɗa ce to wannan maganganu a kiyaye su. Yace ala anna akhiral bait shadidun, ƙarshen baitin shine gaira Allah ya fi kuma min faqirin, to ya fi tsauri.
Wadakilun fil
izra'i ya shiga cikin wulakanci kere da kuma wulakantarwa bin nabi sallallahu alaihi wasallama da annabi alaihi salatu wassalam,
wa tafdilul halin
gairihi alaihi, da ku fifita halin wani akan nasa.
Wa kazalika qawluhu.
To dan qida'ul wahyi ba'da Muhammadin qulna Muhammadu an abihi badilu huwa misluhu fil fadl illa annahu lam yatihi bi risalatin Jibrilu. Kaje shi ma takatowara yawan laulan qida'ul wahyi ba'da Muhammadin, ba dan wahayi ya yanke ba bayan annabi alaihi salam, qulna Muhammadu an abihi badilu, da sai mu ce wannan Muhammadin shi kuma shine dan Harun Rashid an abihi badilun, da shine wato a madadinsa. Huwa misluhu fil fadl, ce kwatankwacin sa yake wajen alfarma da falala, illa annahu, sai dai yawa cewa shi Lam yatihi bi risalatin Jibrilu, kawai abin da ya rage shi malaka Jibril bai kawo masa wahayi ba.
Sadarul baiti sani min hadha al-fadli.
Shadidu, ya ce wato farkon baiti na biyu shine sadrul bait, huwa misluhu fil fadli, ya ce mai tsauri ne.
Litashbihihi
gairan nabi sallallahu domin kwatanta shi da yawa annabi alaihi salamu fi fadlihi, a cikin falalarsa, bin nabi, da annabi alaihi salam. Saboda haka ce shi wancan wato sahihul aqali soko ne, mata ne suka raine shi, ina gaula ne, ba shi da basira. Ita mahaifiyarsa Balarabiya ce, tana Makureshiya ce, ta ja shi a jika. Shi kuma Amun, su kuma wannan Farisawan da suka yi domin suka mamaye sarautar, su suka ja shi a jika. Maza ne suka koya masa makida da sharri da yanda ake tafi da mulki, shi kuma mata suka yi ta koya masa sokonci da abubuwa irin na mata. Sai taso da wannan a ƙarshe kaga shi kashe shi ake yi. To lokacin da ya hau kai shine shi mawaƙin yake masa ziga, huwa misluhu fil fadli, ɗauko wanda yake akramul khalqi inda Allahi akmalul khalqi tamma ma'anahu wa suratuhu khalqan wa khuluqan, sai ce wai wannan wai kan kwatankwacin sa yake a falala, wahayi ne kurun ba a yi masa. Sai ce wannan shine kawai dan kubutarsa. Lam yatihi bi risalatin Jibrilu. Wal ajzu shine baitin na ƙarshe, wato ƙarshen baitin, wato dango na biyu kenan. Mutamilil wajhaini yana ɗaukan fuska biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, na qasatil mamduha, cewa wannan falalar ta tauyewa, ta tauyu a gurin wanda yake yabo din. Nauhu anha, ɗayan kuma istighna'uhu anha, wato ya wadatu gabaranta. Wa huwa ashaddu, wannan shine fi tsauri. An gane wannan istighna'uhu anha, wai shi falalarsa ta kai ta kama baya buƙatar Jibrilin ya kawo masa wahayi, ya ma wuce wannan, shine istighna'uhu anha. Sai ce wa hazihi ashaddu, shi yafi tsauri. Wa nahu minhu qaulul akhari, kwatankwacin sa shine faɗar wani mawaƙin.
Iza ma rufi'at
To za ma rufi an rayatuhu saffaƙar baina janahai jabarin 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 ya ce za ma rufi an rayatuhu, wani basaraki aka yi yana cewa yana da kwarjini, sai dai yana da tsoron Allah. Amma iza ma rufi an rayatuhu, idan aka ɗaga tutarsa a wajen jihadi, saffaqat baina janahai jabrain, sai ta dinga kada tsakanin fuffuken mala'ika Jibrilu. Sai shi ma da sauƙi, in yana nufin an ɗaga tutar jihadi an ce Jibrilu ya ji wannan ba komai, amma dai ya wuce gona da iri. Min ahalil asri, da faɗar wani min ahalil asri, ma'abota zamaninsa.
Farra min al-kulli
wasa jara bina fasabara Allahu qalba ridwani. Farra min al-khuldi, wato ya gujewa aljannatul khuldi kenan. Wasa jara bina, ya zo ya fake da mu. Fasabara Allahu qalba ridwan, sai Allah ya ba wa zuciyar Ridwanu haƙuri. Nan ko yana nufin wai Ridwanu yana sha'awar hawara 'yan matan aljanna, to aka raba shi da ita, saboda haka Allah sai da ya ba shi haƙuri. To kaga ya ɗauki siffa irin ta makaluki ta sha'awa ya ba wa Ridwanu khazinul jannati, shi bai kyauta ba.
Qaulul ihsan.
Qaul Hassan al-Masisi min shu'ara'il Andalus, yana cikin mawaƙan Andalus. Shi Muhammad bin Abbad al-Ma'ruf bil Mu'tamadi.
Akwai wani da aka yi basaraki ne, ana ce Mahmud ibn Abbad, ana saninsa da Mu'tamidi. Ko wazirihi Bakar bin Zaiduna, yana da Abubakar dan Zaiduna shine wazirinsa.
Anna Ababakarin Abubakar Zida.
Hassanu Hassanun wa anta Muhammadu, haka ya zuga shi. Ka anna Ababakarin Abubakarin, cewa wannan Abubakar ɗin wazirin kai ka ce shine Abubakar da Abubakar na manzan Allah sallama. Wa Hassanu, shi wannan Hassanul Mashish, Hassanu shine Hassanin Annabi alaihi salam, wa anta Muhammadu. Haka la amsali haza, haka suke mawaka. A san haka yake yana to da wani kaga Mutanabbi da ya samu ne basaraki yana zuga shi, yake cewa law kana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nasi ma ba'athal ilahu rasula, law kana lafazuka fihi ma anzala alqur'ana wat tawrata wal injila. Ai ko zuga shi, sai ga mutum sun zuga shi nan da nan ya hau.
Ila amsali hadha.
Da kwatankwacin wannan.
Wa inna ma aksarna
sana bi shahidiha, sani dai mun yawaita kafa dalili da su, muna kawo shaida, mu kawo baitin shine shahidin, ma a istisqali na hikayata, tare da cewa muna jin nauyin hakaito wannan
lit'arifi amsalatiha,
domin yin bayanin kwatankwacinta. Mun ka dan mu nuna akwai irinsu irinsu a gane, amma muna jin nauyin kawowa. Kasire minan nasi, da kuma sakaci na mafi yawan mutane, fi wuluji hazal babi danki, cikin kutsawa cikin wannan babi mai kunci, kamar wani lungu ne mai kunci ake shiga da kyar saboda haɗarinsa, amma mafi yawan mutane ba sa damuwa. Ya ce wannan shine isa ba ma jin daɗi mu kawo wa'annan, amma saboda mafi yawan mutane suna da sakaci, suna kutsawa cikin kuncin wannan, wasu kifafihim fadiha hazal ibi, da kuma rashin jin nauyin wannan aikin da yake da mummunan nauyi a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, saboda ceton al'umma shi muka haƙura muka kawo. Amin.
Hazal ibi
Sai shine wannan nauyin.
Wa qillati ilmihim
bi azimi ma fihi min alwuzri, da ƙarancin saninsa da irin girman zunubin da yake cikin wannan.
Wa kalamihim minhu bima laysa lahum
bihi ilmun, da kuma zancen da suke a ciki da abin da ba su da sani a kai. Wanda ji Ubangiji subhanahu ta'ala tambaya Annabi Isa alaihi salam, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Me ya ce? Eh, sai ban isa in faɗi magana da faɗi abin da ma kana li bi haqq, ba ni da haƙƙi a kai ba. In kuntu qultu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Nauyi ne da maganar ita ta faɗa magana mutum bai san me yake faɗa ba. Sai ce ta sabo na hayyana, kuna ɗaukan sa mai sauƙi, hu inda Allahi azibun, ma zunubin sa gurin Allah mai girma ne. Sai ma a shu'ara, musamman ma mawaka, wa ashadduhum fihi tasrihan, mafi tsananin su wajen kwalo-kwalo ne tasrihan da kuma sakin harshe, shine Ibn Hani al-Andalusi. Wato ya kare da ya ce Ibn Hani ya shiru sai a ɗauka Abu Nuwas, dan shi ma wayannan wayansu baitukan nasa ne Abu Nuwas, sai a ɗauka. Amma Ibn Hani al-Andalusi shi ma sunansa kenan, sai ya ce al-Andalusi shi alƙali yake nufi a nan ba wancan ba.
Wa ibn Sulaiman
Hani al-Ma'arri, sai kuma shi Abul Ala al-Ma'arri.
Bal qad kharaja kasirun min kalamihima ila hadd al-istighfar.
Yace bal kad kharaja kasirun min kalamihima, mafi yawan zancen su da Ibn Hani al-Andalusi da Sulaiman al-Ma'arri zancen sa ya fita ila haddil istighfafi, zuwa ya fita daga haddin wato rashin ganin girma, wannan kasu da tauyewa ya shiga kuma wato sarihul kufuri, kafirci ƙarara.
wa sarihil kufri, Wa qad ajabna anhu.
Eh, wa hakika mun ba da amsa Nal'ana burin ma'anan ko manufar ma'anan lamu fi hadha al-fasl alladhi suquna amsalatahu, zancen mu a cikin wannan fasalin da muka jero misalansa.
Inna hadhihi kulluha,
domin wayannan baki ɗayanta mana sabban ko buda bata ƙunshi zagi ba, ilal mala'ikati wal anbiya'i naqasan, ba kuma ta raba wa annabawa mala'iku da annabawa tawaya ba.
lam wala adafat Walastu unni ajuzan baita al-ma'arri.
Lastu a'ani ajuzai baitayil ma'arri, ba ina nufin wato baitukan ƙarshe na baitukan ma'arri ba.
Wala qasada qailuha
izra'an wa gaddan, sannan bai faɗatta bai nufin izra'an wulakanci ba wa gaddan da tawayewa ba.
Fama wa qarran nabi
nubuwata, sai dai bai girmama annabta ba,
wala azzama risala,
bai kuma girmama saƙon Allah wato manzanci ba.
Wala azzara
gazzara hurmatal istifa, subhanallah, bai girmama hurmatal istifa wato alfarmar zaɓi da Allah yi ba.
Wala azzara watal karamati,
Bai kuma girmama hudwatal karama wato girman karama ba ta annabta da Allah ya zaɓa.
Hatta
shabbaha man shabbaha, har da ya katanta wanda ya kwatanta nalaha a cikin wata daraja da isamu arratin ko kuma na abun kunya ko kuma wani tsiraici kasarar intifa aminha da ya ƙoƙarin kore ta daga kansa.
fi karamatin aw Aw darbil masal,
Ko kuma darbi masalin ya kawo misali wato ya kama karin magana lita ɗebe majalisihi don ya daɗaɗa gurin zama ya mai da abin ya zama gishirin taro gishirin gurin zama.
Aw igla'in fi wasfin,
ko kuma wato igla'in fi wasfin litasini kalamihi, yana so ya wato ya mubalaga a cikin siffa da zai bayar domin ya inganta zancensa ya ɗanɗasa shi ya kyautata shi, sai ya kawo wannan.
Biman azzama
To don yayi wancan sai ya kwatanta shi man azzama Allahu khadarahu, da wanda Allah ya girmama alfarmarsa, wa sharrafa qadarahu, ya girmama qadarinsa, zama tauqirahu, ya kuma lazamta a ji nauyinsa, wa birrahu, da kyautata masa, an jaharil qawli lahu, ya kuma hana ai magana a fili a gabansa kamar yadda ake da sa'anni, rafa'i sauti inda kuma hana daga murya gabansa. Yace shi sa kawai na kawo duk abin da yi wancan ya faɗi maganganu, ya ce bai don daga nawa annabawa illa ba, ko bai daga na mala'iku illa ba, bai kuma ba, amma ma wa ƙaran nubuwata, bai ga girman annabta ba, wala azzamar risalata, bai ga girman manzanci ba, wala garraza hurmatal istifa, bai jinjina nauyin sato zaɓi da Allah ce mistafainal akhyar, sannan wala gazzara hudwatal karama, bai kuma girmama ɗaukakar girmamawa da Allah yi wa annabawa ba, ko annabi alaihi har ya kwatanta shi da wanda ya kwatanta, saboda wata daraja da ya ga wancan yake da ita ya ɗauke ta ya kwatanta ta annabi alaihi salam, ko ya ga wata illa da wani abun kunya da wani abu na tawaya sai ya ƙoƙarin kore ta ta hanyar ɗauko annabi sai ya kawo wani abu da ya same shi, ko kuma ya buga misali a gurin zama don a ji daɗin zama a samu raha gurin zama ya armashi, ko kuma yana so ya kwatanta wani abu da wani abu san abun ya fito fili, wasfin ya fito yanda ake so, sai ya ɗauko wannan, kamar yadda shi Mutanabbi ke cewa law kana lafazuka fihimu ma anzala alqur'ana wat tawrata wal injila law kana ilmuka bil ilahi muqassaman fi nasi ma ba asala ilahu rasula. So yake wasafa wani abu bai wannan ba, bai ɗauka ba, ya ɗauke shi ya kwatanta biman azzama Allahu hadarahu, wanda Allah ya girmama kadarinsa, wa sharrafa qadarahu, ya girmama kadarinsa, wa alzama tawqirahu, ya wajabta a girmama shi, wa birrahu, da kyautata masa, ya hana a bayyana magana A fili a gabansa yana ɗaga murya. To wannan shi sa alƙali ya kawo wa'annan wuraren ya ta faɗa domin mu gane hatsarin da yake ciki na irin wa'annan abubuwan. Ko da ba zagi ba ne, ba tauyewa ba ne, ba danganta wata illa bace, to amma abin da yake ciki bai ga girman annabta ba, bai ga girman zaɓin Allah ba, bai ga girman falalar Allah ba. Allah ya kiyaye.
Fa haqqun hadha in duri'a anhu qatlun.
Sai ce haƙƙin wannan in dure an hulƙatul, in aka kawo da wato kisa a kansa don idra ul hudud bi shibar aka ce ba haka ba ne, to abin da ya wajaba a kansa in ba a kashe shi ba, al'adabu wasijinu, a ladabtar da shi jikinsa ya gaya masa wasijinu da kuma kurkuku mai tsawo, ta'azirihi da kuma ƙarfin wato kwabarsa, bi hasabi shun'ati maqalihi, ya danganta da daidai munin wato kalmominsa, ma na daga bihi, da kuma kwatankwacin munin abin da ya furta, tatihi limislihi, da kuma abin da aka sani aka saba na al'adarsa, limislihi ga kwatankwacinsa, wace abokansa wanda suke abubuwa ko maganganunsa da aka saba ji da su za a kwatanta, aunu durihi ko kuma karancinsa, na kalamihi da kuma ƙarinar zancen za a duba, aw nadamihi alama sabaqa minhu, ko kuma ya da na sani akan abin da ya gabata gare shi, to shine za a yi masa wancan. Walam yazal al mutaqaddimuna yunkiruna misla haza mimman ja'a bihi. Al mutaqaddimuna magabata ba su gushe ba suna musanta kwatankwacin wannan mimman ja'a bihi ga wanda ya zo da shi. Rashidu ala Abi Nuwas qawluhu. Harun Rashid al-Khalifatul Abbasi ya musantawa wato Abi Nuwas fadarsa. Yo in yaku baqi sihir fir'auna fi kumu fa inna asa Musa bi kaffi khasibin. Haka ya ce fa in yaku baqi sihir fir'auna fi kumu, yana ga mutanen Misra, ka san abin da ya faru, shi Haruna Rashid yana karanta Alƙur'ani sai ya zo inda Fir'auna yake ce alaysa li milku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Misra ba ta bace ce to dan in yanke wa Fir'auna hanzari a gurin Allah me ma ya mallaka, sai ɗauko bawa sunansa Kasibu ce na miƙa Misra a hannunsa ya riƙe ta. Sunan bawan kinan Hasibu. Ga baki ɗayan kacokan ƙasar Misra kaf inda Fir'auna ya mallaka an bawa bawa kawai da sarkin takurin. To me Fir'auna ya mallaka har zai faɗa Allah Allah wannan me ma ya mallaka in ya kwatanta shi da mulkin Haruna Rashid? Duk hadirin duniya in ya taho Haruna shi kalle sai ce tattafiyarka ba za ka isa fita daga masarauta ta ba, sai kai ruwa na karɓi harajinka. Saboda haka sai ya ɗauki Misaran gaba ɗaya ce nawa take ko lokal gamba ta kai ba, ya ce na bawa bawa ya zama sarki ya ci gaba da mallakarta, dan a nuna Fir'auna ba komai ma ya mallaka ba, ya zo yake cika baki yake da awar uluhiyya da rububiyya. To shi kuma Abu Nuwa dan jin daɗi da ya zo sai ziga bawan, sai ce in a Misra akwai ragowar saharatu Fir'aun, wayannan yan dabo na Fir'auna, to fa inna asa Musa bi kabbi kasibin, sanda annabi Musa tana hannun Kasibu, wannan bawa zai maganin sa gaba ɗaya da sharrin su da zai. Sai Haruna da ce a a, sai ce yabna lahana, yabna lahana. Mun ga maganar yi wa yara mata an haife su suna ƙanana a cire musu belin nan na matuci, to shine wannan ya ce ya ɗan wadda ba a cirewa ba, wulakantacce uwarka wulakantacciya ce fasika, tunda ba a cire mata wannan ba, da shi yake zagi. Haka ya gaya masa, anta mustazi'un bi asa Musa, sandar ta annabi Musa alaihi zaka yi izgili da ita, bi ikhrajihi an askarihi min lailatihi, a daren da iya ce a yau Ba za ka sake kwana a cikin inda nake ba. Take aka kore shi gaba ɗaya, ce kan ƙara ganin ka masarauta ta. Sadda annan Musa ne za ka ce tana hannun bawa. Bawa kai wasa da ita, ka ɗauke ta a wasa, ka ce wai bi kaffi hasibin. Ya ce yabnan lahana, ma'anarsa ya fasiki, ya mutumin kawai wanda uwarsa ba mutu ne kirki ba ce. Tage shi, tashi ka fita, ce daga yau na daina huɗa da kai. Ya kore shi nan take. Ya to har wani takaddimuna kaka suke da an taɓa haƙƙin annaba su, to za su yi ba sani ba sabo. Wata biyu ya ce ma ukiza ma ce abin da aka riƙa da gare shi ko fira fihi au qaraba, aka kafarta shi ko kuma aka yi shi kusa da kafirci. Muhammad al-Amin, faɗarsa akan Muhammad al-Amin dan Haruna Rashid, wace bihihi iyahu bin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da ya kwatanta shi da annabi mai tsira da mancin Allah, haisu qala tanaza al-ahmadani shabaha fashtabaha khalqan wa khulqan kama qudda sharakani. Haka ya ce tanaza al-ahmadani, saboda baitin ba zai karin ya ce tazamun da al-muhammadani, sai ce tanaza al-ahmadani, wato da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Muhammad al-Amin ibn Harun Rashid wai sun yi wato kamanceceniya, ko wannan ya ja wannan ya ja, wannan yana so ya ce wane wannan wajen kama. Fashtabaha, su biyun sai suka yi kamanni halkan wa hulqan, a ɗabi'a shine halkan a ƙira halitta jiki, wa hulƙan da ɗabi'a, kama ƙudda sharakani, kamar yadda masu tarayya guda biyu suka haɗe. In ka zo ba za ka iya bambance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da Muhammad al-Amin.
وقد أنكروا عليه أيضا
Haulahu, kuma sun musanta masa faɗarsa kuma. La yudnika min amalin man rasulillahi min nafarihi, shi ma haka ya ce kaifa la yudnika min amali, ya ba za su kusanto da kai ba saboda buri, man rasulullahi min nafarihi, wanda annabi tsara mace Allah yana cikin jama'arsa. Li'anna haqqar rasuli, domin haƙƙin annabi da kuma wajabcin a girmama shi, wa ina fata manzilati, da kuma girman darajarsa, an yudafa ilaihi wa la yudafu, sai dai a raba masa wani ba shi a raba shi ba, sai dai a yi masa wannan. Ka san akwai wani mawaƙi a nan ƙasar, ko Ibrahim na Habu sunansa ne, mawaƙi da aka taɓa yi dai, yana wa wani basarake waƙa. Sarki ne na yanka babba mai farar sanda, a waƙa sai ke ca ɗan uwan DPO. To kaga ya faɗi, sai dai a ce DPO ɗan uwan sarki, to shine aka ɗaga daraja. Amma sarki aka ce ɗan DPO, ai ba ɗaga darajar sarki aka ba. Eh, ba a ɗaukan wani na ƙasa a raba shi ga annabi alaihi salam, ce ba a yi. Eh, ba a yin wannan. Wato ana kiyayewa dai sosai wannan, a ɗauko wani a ce annabi na wane, sai dai wane na annabi, shine yudafa ilaihi wala yudafu. Shi za a danganta masa wani a ce wane na annabi alaihi salam, ya ce Abubakar na rasulullahi, to kan ga an yi wannan, ba rasulullahi na Abubakar ba, shine an yudafa ilaihi wala yudafu. Yace to wannan girman annabta haka ake yi.
Hukumu fi amsali.
Amma sai dai shi wannan sun ce a ka'idar larabci akwai rangwame wannan min na farihi ɗin nan. Larabawa tun usuli sukan ɗauki abin da girma, in wani abu suna so su ɗaukaka shi suna kwatanta shi da irin haka. Shi ma wannan da izo aka ce bai daidai ba sai ce a'a, lokacin da Banu Tamim suka zo gurin Annabi alaihi salamu, suka sa Zibriqani ibn Badrin ya tashi ya waƙa. Annabi alaihi ce Hassani ya tashi. Hassani radiyallahu anhu ya tashi. Da ya tashi ce inna zawaiba min fihirin wa ikhwatihim yar bayyanu sunana linnasi tuttabau irda biha kullu man kana saridatuhu taqwal ilahi wa fi ilal khairi yattabau. To da ya tashi a magana sai ce azim bi qaumin rasulullahi shi'atuhum, ya ce sai faɗi wannan gaban Annabi sai mai musa masa ba, ya ce larabci ne wannan suna iya haka. Azim bi qaumin rasulullahi shi'atuhum idza tabayanatil ahwa'u wa shi'u saji mudasatin innal khala'iqa fa alam sharr hal bid'u. Sai ce wannan yana da sauƙi. Eh, Laraba suna iya wannan akan girmama wani abu sarafsanu haka yi a gaban Annabi alaihi ya ce kuma ba komai. Eh, shi yasa a nan kaga da ko ta waƙa da almajirai suke ai suna Annabi na Mariya na Hausata da Hadiza ne jikan Ibrahimu, ana wajen irin tsofaffin matan nan da suna rera waƙa ka ji wani ta rangaɗe ɗiya suna ta yi ana ba su sadaka. To wannan dai ana ɗan shakkun wani ana bin sa a hankali saboda ba a raba Annabi ga wani sai da raba wani ga Annabi alaihi salam. Eh.
Wal hukmu fi amsali hadha ma wasalnahu
min tariqil futiya, hukunci cikin kwatankwacin wannan ma basanahu shine abin da muka shimfiɗa shi muka faɗaɗa fi tariqil futiya a cikin tafarkin ba da fatawa.
Ala hadha al manhaji
ja'at futiya imam mazhabina, a bisa wannan tafarkin ne fatawar shugaban mazhabin Malik ibn Anas rahimahullahu wa sahabihi, Allah ya ji kansa tare da almajiransa.
Fi nawadi
Nawadiri sunan littafi ne.
Min riwayati ibn
Abi Maryam fi rajulin ayyara rajulan fil faqari, wato cikin mutumin da ya wato ya aibata wani da talauci, ce kai talaka ne kai. Faƙala shi wanda aka ce shi talakan ne sai ce to ayyuruni bil faqari, kuna aibata ni da talauci. Wa qadara annabi sallallahu alaihi wasallam ganama, annabi mai tsira da matsala yayi kiwon dabbobi ai tumaki da awaki. Wani ana yin ne don a samu kuɗi a ci abinci, sai ya samu abin da zai toshe war hanji, ya ce annabi yayi wannan.
Qala malikum
Qad arrada bi zikirin nabi sallama fi ghairi mawdu'ihi, ya jirwaye da kamar wanka ta hanyar ambaton Annabi alaihi ba mahallinsa ba. An yi addaba, ina ganin shi aladabtar da shi.
Qala wala yanbaghi li ahli zunubi
Za utibu ya ƙulu qad hadatil anbiya qablana, ya ce bai kamata ba li ahli zunubi gama abota zunubi idza utibu aka zarge su aka ce ba ku kyauta ba, an ya ƙulu su ce qad hadatil anbiya qablana, ai annaba ma sun yi kuskure gabanin mu, shi bai kamata ba.
Qala Umar bin Abdul Aziz rajulun
Unzur lana katiban yakuna abuhu arabiyan. Umar Abdul Aziz ce da marubucinsa ya faɗa wani ce unzur lana katiban, nemo min marubuci ya kuna abuhu arabiyan, wanda babansa balarabe ne. Saboda wani lokacin marubuta na daular Bani Umayya dukkaninsu daga Farisawa sai Rumawa, su ne suka iya rubutu dalla-dalla, duk abin da ya shafi sakataren gwamnati su suke, abin da ya shafi baitul mali su suke, duk abin da ya shafi wannan. Shi wani amala sai ce nemo min wanda babansa balarabe ne, ma'ana balarabe.
Faqala katibun lahu,
Sai wani mai masa rubutu ya ce abun nabi kafira.
qad kana Kafira.
Ya ce baban annabi sai ya faɗi wannan kalma. Faƙala
Faqala
sai ce ja'alta haza masalan, ka mai da wannan ya zama abin buga misali da shi. Fa'azalahu, sai cire shi daga aiki kaf.
Wa qala la taktub li abadan, har abada ba za ka sake zame mun marubuci ba. To a'a, wannan tsayanan wannan gurin Ibn Hajar ya magana ya ce abinda Umar ɗan Abdulaziz ya ɗauka ya kamata musulmi su duba wannan kalmar kana abun nabi kafira tuzin nabiya tana cutatar da annabi alaihi salam. Ya ce da za a kaddara haka ne to ta cuci annabi alaihi salam. Kaga ashe masu yaɗa ta a nan ƙasar da irin wannan sharri suke yi, annabi suke cuta alaihi salam, suna cin mutuncinsa alaihi salam. Sai ya ce maganar wani malami da iya akan hadisi na cewa mahaifan annabi alaihi da mahaifin da mahaifiyar sun ba da gaskiya da shi, sai ya ce ayyu khaliful kitaba wal ijma. Shi Ibn Hajar ya ce ba gaskiya ba ne, malaman musulunci san ba su kalli wannan ba, babu ƙur'anin da ya saɓawa, babu ijma'in da ya saɓawa, domin abin hususiya ce da karama, kawai abin da Allah yi kenan, hususiya ce ta mahaifan annabi da kuma karamatul lahu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka maganar hususiya da karama in ta zo maganar nassin Qur'ani aje ta ake, maganar ijma'i babu ita. Yace sannan kuma hadisi ingantacce, annabi alaihi salam ya ce kar ku zagi matattu wanda zagin zai taba mutuncin masu rai ya bata musu. Yace kowanne aka ɗauka bai kamata a ce duniyar musulmi suna gaya mahaifa annabi irin wannan kalmar ba. Ba daidai ba ne, ba karatu ba ne, iblisci ne, ba daidai ba ne wannan. Ma mutane su zo su tara mutane mai ta mimbari yana ta maganganu yana ta zagin mahaifin annabi sai da wai karatu yake. Amin. Da kiyaye wala kiyaye.
Wa qad kariha Sununu anna yusalla
In salla ala nabi sallam inda ta'ajjubi. Sununu ya karhanta ai salati ga annabi alaihi salam yayin ganin abun mamaki.
Illa ala tariqi
Sawabi wal itisabi, sai dai tafarkin neman lada, wato tafarkin samun lada wal itisabi da neman ladan a zuci, sai dai kai salati dan wannan tauqirar lahu, domin jin nauyin annabi alaihi salam, wata aziman da kuma girma mashi, kama amarana Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya umarce mu, daman imtisalan li amrika ne wa qasadan li wajhika wa li kaunin nabi sallallahu alaihi wasallam ahlan li zalika. To akan za ka yi salati, amma ba wani abu aka mamaki ba kai salati, a'a, sai dai da wannan manufar.
Wasu ila al-Qabisi an rajulin qala rajulun
Rajulin qabihin, an tambayi Qabisi ga mutumin da ya faɗa wani mai mummunar fuska, wani wato mummuna ne da mimi ne,
ka'annahu
wajahu nakirin, ce wannan fuskarsa kamar ta wala kiri. Masu tambaya a kabari kenan, ahadu fattanai kabari, wannan fuskarsa kamar ta wala kiri. Wale rajulin abusin, kuma ya ga wani mutum mai turbunan fuska, fuskarsa a turbine a daure.
Ka'annahu wajhul malik.
Subhanallah, wai an adam da hatsari yake mala, subhanallah, wai harshe Allah karɓa mu da sharansa. Sai ce ka annahu wajen malikil gadaban, kai ka ce fuskar Maliku ce mai fushi, wato Maliku mai tsaron wuta fa. Ya kasa ce gane cewa Maliku ba fa fushi yake dan kansa ba, abu abin da yi abin da Allah ya ce masa ne, la ya asuna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yumaruna. To sai wulaƙanta shi.
Faqala ayya shay'in
arada bi haza, sai ce me yake nufi da wannan?
Wa nakirun
ahad hada fattanayil kabari, shine kiri, shine ɗaya daga cikin fitinar kabari.
Wa huma malaka.
Wa huma malakani, su mala'iku ne guda biyu, da Nakiri da Munkar. To kuma Maliku shi ma mala'ika ne. Kuma allazi arada da kala alaihi, me yake ne ce a raw'un da kala alaihi hina ra'ahu min wajhihi, shin firgita ce ta shige shi yayin da ya gan shi ya ga fuskarsa?
Am afa
Fan nazara ilaihi, ko kuma ya kyamaci kallonsa ne lida mamati kalki, saboda munin halittarsa.
In kana hadha
Fa huwa shadidun, in wannan yake nufi to abu ne mai tsauri.
Li'annahu jara
Majarar tahqiri wata hawini, ya tafi maka, wato ya tafi matafiyar wulakanci da tozartawa.
wa huwa ashad
Wa huwa ashaddu uqubatan, shi mafi tsananin hukuba.
Walaysa fi
Tasri walaysa tasrihun bisabbi lil malaki, ba wato bayyana zagi ba ne a fili ga mala'ika.
Inna
Habu waqi'un alal mukhadabi, sai dai zagin ya faɗa kan wanda ya magana da shi ɗin, wancan mutumin yake nufi.
Wa fil adabi bisu'i
Saudi wasirna kali lisufaha, cikin ladabtawa ta hanyar bulala da ɗaure shine ukubar wawaye.
Nakal.
Da shine nukal uquba da sufaha ga wawaye.
Qala wa amma zikrul malik.
Zakiru malikin khazinin nari, amma wanda ya ambace maliku mai wato yarin gidan wuta, faqad jafallazi ma ankara halahu min abusil akari, jafallazi zakarahu, wato yayi jafa'i ga wanda ya ambata inda ma ankara halahu min abusil akari, yayin da ya musanta halinsa daga ɗaurewa fuskar ɗayan.
Yaddu yurhabu bi gubsatihi.
Illa an yakuna mu'abbas lahu yadun, sai dai mu'abbas lahu shine wanda aka ɗaurewa fuskar, yana da wata dama.
Wa yushbihu
Fayar habu bi ubsatihi, sai a ji tsoro da ɗaurewa fuskar sa, wani mai iko ne, ana jin tsoron ɗaure fuskar sa. Fayushabbihu alqa'ilu ala dariqi zammi, sai shi mai maganar zarge shi kwatanta shi ta hanyar zargi lahaza fi fi'ilihi, da wannan a wajen aikin da yi.
Wa luzumihi
fi zulmihi sifatu malikil almalak, da kuma lazamtar zaluncinsa sifatu malikin almalak, wato sifar maliku shi wannan mala'ikan.
safat
To shi maliku ba zalunci yake ba, domin almudi ila rabbihi fi fi'ili, shi bai yake ga mahaliccinsa a wajen aikin duk da yi.
Fa yaqulu annahu lillahi gadaba.
Ya gadabu Gadaba malikin, yana wataƙila cewa yake a cikin sha'anin Allah yana fushi irin na maliku. Fa yakunu a haffa, to uquba sai ta zama ta yi tsauri, ta yi sauƙi.
Fa kana yanbaghi lahu
Hatta aurudu limisal hadha, amma bai kamata mutum ya kutsa cikin irin wannan ba.
Walau kana asna
alal abusi bi ubsatihi, da dai wato koda ya yabi mai daure fuska da daure fuskar tasa, tajja bi sifati malikin, ya kafa hujja da sifar maliku, kana ashaddatu, ya fi tsauri. Aqabu almuaqabata shadidata, ay masa uquba uwa mai tsanani.
Walaysa fi hadha
Zamul lil malaki, wato ba zargi ba ne ga mala'ikan, wato mai tsaron wuta.
Walau
Walau qasada zammahu laqutila, da yana nufin sukan maliku to kisa za a yi.
وقال أبو الحسن أيضا في شاب معروف بالخير.
Abu da Hassan ya faɗa a cikin wani saurayi da aka san shi da alheri, ala rajulin shay'an, ya faɗa wa wani mutum wani abu.
قال فقال له الرجل
Sai wannan mutum ya ce da shi uskut fa innaka ummiyun, ishuru kai ummi ne, wato baka.
الشاب
Sai sha wannan saurayin da aka san shi da alheri sai ya ce anan nabiyyu ummiyan salama, ba na mu tsarin sana ba ummi ba ne.
أليس كان فشنع عليه.
Alaihi maqalu, sai aka munana wannan kalmar tasa.
كفره
Kunna su mutane suka kuma kafirta shi.
وأشفق
Shabbu min maqala, shi ba wannan saurayin sai ya ji tsoro damu da abin da ya faɗa. Azharan nadama alaihi, ya bayyana nadama a kansa.
قال أبو الحسن أما إطلاق الكفر
Alaihi fa khadawan. Hassan ya ce amma idlaqin sakin kafirci gare shi kuskure ne.
لكنه
Na homo kudewan, sai dai shi mai kuskure ne fi shahadihi bi sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama, wajen kafa shaidarsa da siffar annabi alaihi salam.
في Wa kaunin
Nabi sallallahu alaihi ummiyan ayatul lahu, kasancewa annabi tsira da macala ummi shi aya ce gare shi.
Wa kaunu hadha
Ummiyan naqisatun fihi wa jahalatun, kasancewa wannan ko ummi ne tawaya ce da kuma jahilci.
Wa min jahalatihi
Ihtijajuhu bi sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama, amma saboda jahilcin sai kafa hujja da sifa annabi alaihi salatu wassalam.
Lakinnahu
Sai dai cewa shi idza gafara, in ya nemi gafara, wa taba ya tuba, wa atarafa ya furci ya tabbatar ya laifi, da ilallahi koma ga ubangiji, fayutaraku sai a bar shi.
Li'anna qawluhu
La yantahi ila haddil qatl, domin maganarsa ba ta kawo zuwa haddin kisa.
Wa ma tariquhu al-adab.
Faɗau'un fa'ilihi
fa'ili bin nadam.
bizami alaihi Bizami alaihi ko yajibu kafu anhu. A wanda abin da yake tafarkinsa wato ladabi ne, to aka jefa shi wanda din aka zarge shi, to yujibul kafu anhu, to sai ya wajaba a kame baki gabaran irin wa'annan.
Wa nazalat aidan mas'alatun
Istabata fiya ba'd quratil Andalus, wace wata mas'ala ta zo kuma dai malaman ba'arin alƙalai na Andalus sun ba da fatawa akan, sun nemi fatawa kai a gurin Shaikhan Alƙadi Aba Muhammad bin Mansur rahimahullah, suka nemi fatawa a gurinsa.
Fi rajulun
Tana qasahu akharu bi shay'in, wani mutum aka samu wani ta wulaƙanta shi da wani abu.
To faqala lahu
Sai ya ce da shi
innama turidu an-naqasi
bi qaulika wa ana basharun.
Ana basharun.
Eh, kana nufin nakaita, wato naƙasta ni da faɗarka, amma wa ana basharun, alhali ni mutum ne.
wa jami'u Wa jami'u
Yul bashari yalhaqahumul naqasu, amma dukkan bashar tawaya tana riskarsu.
Hatta annabi
Sallallahu alaihi da annabi alaihi salam.
Fa aftahu bi
Alati sujinihi, sai ba da fatawa a tsaurara, a tsawaita kurkukunsa, sai adabihi, da kuma ladabtar da shi mai ciwo wanda jikinsa zai bashi.
wa ijaz Iz lam yaqsid
Sai da sabba, ba zagi yake nufi ba.
Wa kana ba'dul
Fuqaha'il Andalus a fita bi qatlihi, fashin fuqaha'u na Andalus sun ba da fatawa cewa a kashe shi. Eh, na kyau. To a nan ce ƙaunin nabi sallama ummiyan ayatul lahu, kasance annabi sallama ummi baya rubutu ba karatu, shi aya ce, aya ce gare shi alaihi, kuma yabo ne. Abin da yake cikin kasancewar annabi alaihi ummi baya rubutu baya karatu, na farko idan yana da malami wanda ya koya masa rubutu da karatu, to ko me ya zama wannan malamin shine sama da shi. Da ka sai Allah cire wannan, ba wanda yake da minna a kansa. Wani mace wani ne malamin annabi sai koya masa rubutu da karatu, lokacin da ya gan shi sai ya risana, kuma ko me ya zama to karatun wannan ne, Allah sai kaɗe wannan. To kaga ayatul lahu sallama. Sannan na biyu, in wani ne zai koya masa karatu, to yana da matsala guda biyu. Ɗaya, kuskuren fahimta. Zai iya kuskuren fahimtar wata matsalar kuma ya koya almajirinsa a haka, kuma almajirin zai tafi akan wannan kuskuren. So da haka wannan kuskuren akan za a yi ta tafiya. To kasancewa annabi alaihi ummi ba shi da malami, duk abin da ya zo da shi babu haɗari. Sannan ɗaya fuskar kuma ya koya karatu a wani lokacin yana sofa na son zuciya. In yana da wata manufa sai ya jingina manufarsa a jikin karatu ya soka ta don ta shiga. To in ya tsora almajirinsa a kai, shi ma zai tafi da wannan. To da haka duk abin da annabi alaihi ya koyar babu wannan afar tare da shi, shine ma'anar ummi, babu. To da haka ayatin yabo ne da kuma aya gare shi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.